Saminu Usman.
Saminu Usman, shekarun ka nawa da haihuwa?
Na zan kai 19.
19.
Eh.
A ina kake da zama?
Ina zama Tsamben Kolimu. Sai inda nake zama kuma tun ka fara sace-sacen nan ina nan cikin Jibiya.
To.
Wajen wannan ɗin wanda aka ɗauka ma ɗan.
To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya masu kallon da sauran mu me ya jawo ake tuhumar ka?
To, ni dai wannan abu ba wai don na yi shi ba da son raina ba. Wannan yaro uban gidan shi uban gidana ne dukansu, da Ibrahim da Alai Isu, duka da Alai Shu'aibu. Ranar Lahadi mun zo cin kasuwa, duk in na je yaran suna bi na ko ina. Da na je wurin ba mu ma gaisa da uban ba. Na so da bino ma ga hannuna, ba ko tamna shi ban tamna ba. Sai na tafi tashar garinmu, yaron sai ya bi ni. Na je can wurin da shi, sai ya ce zai bi ni har gida. Da ya bi ni har gida, ba mu tsallake ƙorama da za mu je yankin gidan namu ba. Ka san akwai ƙorama tsakaninmu. Muna zuwa, ina zuwa wurin, sai muka haɗu da wasu 'yan ta'adda da Muntari da Audu Toshiyal, sun hito da bindigunsu da mashinansu. Suka ce ma wannan yaro ina na samo shi? Sai na ce masa wannan yaron ƙanina ne. Sai suka ce min ƙarya nake, ai wannan yaron mai kuɗi ne da ganin jikin shi. Shine na ce masa a'a, yaron Alhaji Aibu ne wanda nake ma aiki da shi. Ya ce yana son ya zo gidanmu, ni kuma shine na taho da shi. Shine suka ce min maza in kawo shi, na sake shi. Suka ce min kuma in suka sake suka ji labarin za su kashe ni. Ni kuma na je na faɗa ma iyayena. Da na je na faɗa ma iyayena, shine ita mamai ta ta ce min to in bar garin in tafi can wajen inda nake aikin mota. Dama ba zama nake ba. Shine na tafi Abuja Dikko Junction. Wannan hanya da ke ɗaukewa tana zuwa abun nan Lagos ɗin nan, ta nan babban hanya bypass. Ina tafiya ga hanya, sai wannan bawan Allah wanda suna nema na ba ma sani ba, sai ya ce mani ga yaron da ake nema nan wurin nan. Shine sun riƙe ni suka kai ni wani police station, aka ajiye ni nan kwana ko 5 ne, sai aka je aka ɗauko ni. Shine
Kenan. A bayanin da kai wa 'yan sanda, a ce an ɗauki wannan yaron haɗin gwiwa da wane ka ce sunan shi? Rabe?
Rabe magajin Autoshiyal.
Sai kuka kai ma, kuka kai ma sunan wancan babban ɗan ta'addan da kuka kai ma wanda suka shiga da shi daji?
Shi wannan Muntari ne.
Ɗan Toshiyal wane ne?
Muntari Toshiyal.
Muntari Toshiyal.
Audu Toshiyal ba.
Inda kuka miƙa shi kuma aka buƙaci kuɗin fansa kimanin naira 600,000 da kuma manyan wayoyi ƙirar Android ko?
Haka ne.
Guda uku.
Eh, haka ne, amma ban san an kai su ba ni nan.
Bayan wannan an karɓa kuɗin fansa, sai ka ruga ka tafi garin Lambata da ke ƙaramar hukumar da ke jihar Niger. Haka ne?
Eh, haka ne, ban na aka kawo kuɗin gaskiya ni ban da masaniya akan wannan wallahi.
To, baka da masaniya. Me yasa da suka karɓa yaron a hannunka a yanda kake ikirari, me yasa ba kai ƙara ga hukuma ba?
Eh, da na je na faɗa mamanmu, na ce mata sun ce idan na faɗa.
Mamarka 'yan sanda ce?
A'a, sun ce in na faɗa za su kashe ni, ko kuma ko da an kama ni suna iya kashe su, tunda ka in tona masu asiri. Shine ya sa mama ta ce in ta yin bargaran.